To akarmakallahu, da yake gashi za mu tattauna da kai a Bauchi kan batutuwa da dama wanda yake da alaƙa da batun gayyata da gwamnatin jihar Katsina ta yi ma Yahaya Masussuka, ɗaya daga cikin masu da'awan Kur'ani zalla a Najeriya, wanda a da'awan sannan yana maganan babu maganan hadisi ba kwata-kwata a sabgoginsa na yau da kullum. Kai da yake kai babban limamin masallacin rukunin gidajen ruwa ne na jihar Bauchi da ake kira Waterboard, Imam Dalhatu Sa'idu Bawa, kai me za ka ce ne kan yanda ita gwamnatin jihar Katsina ta shirya wannan tsiye ko muƙabala tsakanin waɗanda suka yi ƙaran shi Yahaya Masussuka da kuma sauran shugabannin ƙungiyar Izala da suka shigar da ƙorafi a kansa? Me ra'ayinka kan wannan maganar shirya muƙabala?
A'udhu billahi wa salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko sunana Imam Sa'idu Dalhatu Bawa, limamin masallacin Juma'a na rukunin gidajen ma'aikatan ruwa da ke kan titin Murtala Muhammad a nan cikin garin Bauchi, jihar Bauchi, Najeriya. Wannan ƙoƙari ko wannan yunƙuri da gwamnatin jihar Katsina ta mai girma gwamna Dr. Dikko Radda ya yi don zama na muƙabala, ko kuma muƙabala kalmar larabci ne, a ce misali ko tsiye ko tattaunawa tsakanin shi Yahaya Masussuka da sauran maluma da suke ganin cewa wannan da'awa da yake a kai lallai da'awa ce wacce take cike da kuskure da kuma ƙaryata alƙur'anin ma shi karan kansa. To da farko ina so in gabatar da yabawa da kuma jinjina da kuma fatan alkhairi wa shi karan kansa gwamnati.
Gwamna Umar Dikko Radda.
Gwamna Dikko Radda. Wannan abu ne da ya kamata a ce an yi shi tun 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 tuni, ba ma a wannan lokaci ba. Don a kullum shugabanci, kamar yadda muke faɗa, kowanne daga cikinmu akwai matsayin da Allah ya yi masa. Da shugabanci za ka iya gyara abin da inda wa'azi ne ƙarshe har ƙarshen rayuwanka ba za ka iya gyara shi ba. Saboda haka wannan yunƙuri ne mai kyau da farko. Kuma ra'ayina game da wannan, ra'ayina shine ina goyon baya 100%. Dalilin goyon bayan shine annabawan Allah sun tattauna da wanda ba musulmai ba. Hasali kuma duka irin wannan abu kusan yana maimaituwa. Annabi Ibrahim alaihi salam ya tattauna da wadda ba musulmi ba lokacin da ya yi ƙoƙarin ya nusar da su cewa Allah yana nan, baya gyangyaɗi, baya bacci, baya gushewa. To har ta kai ga kamar yadda nassin Alƙur'ani ya hikayanto mana, ya tattauna da su akan wannan mas'ala. Har ila yau kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi zama da wadda ba musulmai ba bisa tattaunawa akan dukkanin abin da ya taso game da addini. To gaskiyar magana shine wannan zama zama ne wanda yake akwai bukatan shi tun a can baya. Saboda haka da yardan Allah kuma gaskiya zai fito, musamman yadda ya kasance a da'awar. In ka ce babu hadisan manzon Allah, kamar babu Alkur'ani ne. A wajen wa aka ji Alkur'ani? A wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadisan nan na wane ne? Na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka hadisai fassara ne ga Alkur'ani, da kuma har ila yau sake fito da hukuncen Alkur'ani fili. So da wani mizani mutum zai ƙaryata hadisan manzon Allah, musamman wa'annan sahihu sitti, Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim, Abu Dawuda, Tirmidhi, Ibn Majah da Nasa'i? Yaya da wani mizani zaka ƙaryata hadisan da suka zo a cikin wa'annan littattafa na sahihu sitti guda shida? In ka ce misali sun yi karo da Alkur'ani, ta ina? Ta ina? Kuma misali sun yi karo da Alkur'ani, kai da wani mizani kake iya gane cewa wannan hadisin ya yi karo da ainihin ayan Alkur'ani? Da wani mizani? Wani ƙur'anin kake da shi daban wanda yake auna maka cewa ƙur'anin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi sun yi karo da hadisansa? Wayannan su ne tambayoyin da ya kamata shi ya amsa wa duniya. To saboda haka wannan da'awa da'awa ce ta tatsinanci, har da bai so a kira shi haka. Da'awa ce har ila yau ta Muhammad Buba Marwa, wanda bayan tafiyansa a wancan lokaci to an samu burbuɗin almajiransa ko masu irin wannan aƙidan suke so yanzu su raya aƙidan. Ba shi kaɗai ba, akwai ɗaya daga cikin maluma a jihar Kaduna wadda ban so in kama suna, na fi so in kama sunan wadda ya fito fili a yanzu yake sa'insa da kuma jayayya da rushe hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka ina tare da wadda suka yi wannan ƙara, kuma ina tare da gwamnatin jihar Katsina na a zo a zauna da Yahaya Masussuka ya kare kanshi akan wannan da'awa da irin wannan aƙida.
Amma zuwa yanzu an fara ganin kamar ya fara sanya wasu ƙa'idodi fa cewa sai an cika kafin ya halarci wajen maganan tattaunawa nan. Kaman kai da yake ƙwararre ne akan maganan shirya tattaunawa, kaman wasu abubuwa kake so gwamnatin jihar Katsina ta yi la'akari da shi ko ta bi matakan da ya kamata ganin bai zille da maganan shirya muƙabalan nan ba?
Na farko, dukkaninmu da mu wadda suka yi ƙaran Yahaya Masussuka da shi kan kansa Yahaya Masussuka muna ƙarƙashin hukuma ne.
Wato gwamnati.
Muna ƙarƙashin gwamnati ne. Ba wanda yanzu ya isa ya ce ya fi ƙarfin gwamnatin misali jiha, balantana kuma ta Najeriya. So in abu ya taso irin wannan, ba shi zai ba da ƙa'idodi ba.
Ƙa'idodin zama.
Ƙa'idodin zama ba. Saboda haka yana da kyau gwamnati ta ankare da wannan. Wannan haƙƙinta ne, kuma ta masa adalci. Ta masa adalci, a tabbatar da cewa an ba shi dukkanin damammaki. In hujjoji ne ya zo da su, in littattafa ne ya zo da su, in ayoyin Alƙur'anin ne ma ya karanto su a ji. Shin ya yi daidai da Alƙur'anin da muke karantawa? Wannan shine daman da ya kamata a bashi bisa adalci. Amma batun shi wai ya ce zai sa ƙa'ida, a'a, ƙa'ida ya kamata in tana da hukumar shari'a, gwamnatin jihar Katsina a danka wannan al'amari a hannunsu. In kuma babu, a zaɓa dukkanin maluma daga kowane ɓangare wadda suka yarda cewa za mu bauta wa Allah da Alƙur'ani da hadisan manzon Allah, su zauna su fidda ƙa'idodi. Amma batun cewa wai shi a bashi dama wai ya kawo ƙa'idodi sai an yarda da su kafin a zauna, a'a.
Na zama.
Wannan ba wannan kawai maganansa ne, maganansa ne.
To da yake a lokacin mulkin Dr. Abdullahi Umar Ganduje a Kano, an ga cewa gwamnatin Ganduje ta shirya makamancin irin wannan tattaunawa ma Abdul Nasiru Kabara. Daga bisani bayan an yi tattaunawa wannan, mai shari'a Ibrahim Sarki Yola ya yanke hukunci ma Abdul a cewa a rataye shi bisa abubuwan da ya aikata na laifuffuka da makamantansu. Kai yanzu a fahimtanka, me yasa waɗanda suke goyon bayan Yahaya Masussuka wasu suke dangana matsalansa da irin matsalan abin da ya faru da Abdul Jabbar?
Ai matsalan Yahaya Masussuka ya mafi na Abdul Jabbar muni. In ka ce za ka kwatanta, kaman bambancin kaman tsakanin sama da ƙasa. Shi Abdul Jabbar Nasiru Kabara ba ƙaryata hadisan yake duk gaba ɗaya ba.
Ya yadda da wani gefe.
Ya yadda da wasu daga cikin hadisan. Hasali ma shi wai a yunƙurinsa na ƙoƙarin korewa annabi a irin maganganunsa a tattaunawar da aka yi da shi, wadda duk duniya ta ga wannan tattaunawa.
Ƙwarai da gaske.
To saboda haka kaga shi yana da sauƙin misali ta yiwu a ce laifi da wadda gaba ɗaya hadisan ne yake ƙaryata su ma gaba ɗaya. Saboda haka batun danganta wannan da wannan, tsarin duka iri ɗaya ne. Shine gwamnati dama kuma wajibinta ne ta yi haka, kamar yadda na faɗi a cikin magana da na gabatar na cewa da mu da su duka muna ƙarƙashin hukuma ne. Kuma alhamdulillahi mun ji daɗi da shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje a wancan lokaci ya yi wannan yunƙuri, wannan alkhairin yana nan yana bin sa da duk wanda ya taimake shi akan wannan ainihin yunƙuri.
Wato daƙile Abdul Jabbar.
Lallai kuwa, alhamdulillah, barnar ta zo ƙarshe da yardan Allah.
To shi ma Masussuka daƙile shi ya kamata a yi, ko kuma bayan an gama zaman a tafi kotu?
Babban abin da ya kamata shine in ya iya kare kansa, ai zai zauna ne da maluma, ba da jahilai zai zauna ba. Kuma akwai tambayoyi da za a yi masa, sannan kuma da awansa ya yadu. Daɗi na da yanayin yadda zamani ya zo da ci gaba, yanzu misali duk abin da nake faɗi a nan gashi yanzu kana ɗauka. Nan da shekaru barkatai yana nan a rubuce, duniya za ta gani.
Kafofin sada zumunta.
To saboda haka duk maganganunsa da ya gami da hadisan manzon Allah, da yadda yake ruguza su, da yadda yake ƙaryata su, da yadda yake wulaƙanta su, da yadda yake faɗin miyagun maganganu, za a riƙa yanko masa gaba-gaba na abubuwan da ya faɗi sai ya kare kansa.
na abubuwan da ya faɗa baya.
Me yasa ya ƙaryata hadisi kaza da kaza bayan ya inganta hadisi ne daga manzon Allah? Ga isnadin hadisin. Farko a kwararo masa isnadin hadisin. Zai zauna da maluma ne ba jahilai ba. Sanad shine ar-rijal al-muwassaluna ila matn al-hadis. Shaykhin an shaykhin, za a ɗauko masa hadisin tukunna, an wana, an wana, an wana, an wane. In an gama da ɓangaren matani, rijal wadda suka ruwaito hadisin, in an ƙare su sai a zo kan matnul hadith, matanin inda annabi ya faɗi cewa qala rasulullahi ko sami'tu rasulallahi ko inna rasulallahi ko kuma fa'ala rasulullahi, duk sai an zo kan gaban wannan, shi ake cewa matanin hadisi.
Wato daki daki.
Yawwa, to sai a karanto masa ina ne hadisin ya samu matsala. Bayan an karanto sanadi sai a zo kan matanin, maganan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, suwaye ta hannun suwaye aka bi. Sai zauna da maluma ne, za su fito, za su warware zare da abawa. Duk abin da yake ƙoƙarin ya ci kwikuya ko ya kudunduna ko ya yi rufa-rufa, za a fito da shi fili. Hasali hadisan manzon Allah nan, duk hadisin da aka ce maka annabi ya ce, in Allah da sai an dangana shi. Shi sai kullum ba za a karyata wanda zai ce annabi ya ce ba, sai mu ce to sammu lana rijalakum. In kun ce mana annabi ya faɗa, to ku gaya mana ta hanyar suwa. Sammu lana rijalakum, ku gaya mana ta hannun suwa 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 suwa. Tabaka tabaka ne, an wane, an wane, an wane, har aje kan sahabin da ya rayu da manzon Allah, ko ya ji magana daga wurin manzon Allah, ko ya ga manzon Allah ya aikata. Dole sai an titsiye shi akan wannan, sai mu ji ta ina ne zai karyata wayannan hadisai. To saboda haka yana cikin matsala, kuma zai ƙara shiga cikin matsala, kuma zai yi ta rayuwa a cikin matsala matuƙar bai janye wannan aƙida ba.
To akwai wani shawara kamar ma matasa da ake ga suna ta karɓan wannan da'awa na masussuka fa, musamman a kafofin sada zumunta?
Babban abin bakin ciki, abin takaici shine shedan ya fi kowa yawan mabiya a duniya. Saboda haka ba abin mamaki ba ne wani ma yana nan tafe mai wata aƙidar, ba ma ya haya masu suka ba, yanzu haka wani yana nan tafe da nashi kwangilar aƙida zai bayyana.
Masu irin wannan aƙidar.
Saboda haka wannan duka alamat ne na ashratis sa'a, alamomi ne na tashin alkiyama. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu minan nasi, lakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama hatta lam yabqa aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhala fasu'ilu fa'aftau bighairi ilmin fadallu wa adallu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ba zai karɓe ilimi ta hanyar fuzge shi ya fuzge shi daga hannun masu shi ba. Allah zai karɓi ilimi ne da karɓan maluma na Allah, ar-rabbaniyin, maluma na Allah wanda sun yi karatu a hannun maluma sun fahimci karatun, sun yi karatu a hannun maluma na Allah sun fahimci karatun. Ga karatun nan a cikin aikinsu, ga karatun nan a cikin maganganunsu, ga karatun nan a cikin mu'amalansu. To in an waye gari babu wani malami rabbani, malami mai tsoron Allah wanda yake aiki da abin da ya sani, to sai mutane su riƙi gaggan jahilai, sai su riƙa tambayan su game da addini, sai su ba su amsa ba tare da ilimi ba. Abin da ake kira ilimi, ayan Alkur'ani ya yi umarni da haka, hadisan manzon Allah da suka inganta sun yi umarni da haka, ya tabbata a shari'ar musulunci haka yake. To daga nan sun ɓata da wannan ainihin tafiyar da suke a kai, kuma suna ɓatar da al'umma. Saboda haka don matasa sun rungumi wannan aƙida ta kafirci, aƙida ta fajirci, aƙida ta ilhadanci, aƙida har ila yau ta munafurci, ba abin mamaki ba ne. Wanda ya fi kowa yawan mabiya a duniya shaidan ne. To shi yasa muna murnan wannan haɗuwa da za a yi, Allah ya sa ya haifar da ɗa mai ido, kuma zai gane lallai da shayi ake ruwa, ma'ana da ruwa ake shayi, dan zai haɗu da masana ne ba jahilai ba.
Amma ka yi mamakin irin matakin da ƙungiyar Amnesty International ta ɗauka na nuna damuwanta cewa kamar ana neman a tauye masa haƙƙinsa na gudanar da addini ne, kamar yadda ta fitar da sanarwa.
Wannan dama ita kullun dama yanzu in mutum ya zagi annabi ma cewa suke a bashi. Mu musulmai ne, in ya yarda shi musulmi ne, akwai hukunci ga wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba yadda za a yi wata ƙungiya ta taso a duniya ta ce za ta kare shi. So in ta yi wannan yunkuri, mun san me take karewa dama.
Mu duk abin da ya shafi addini da shari'ar musulunci nan dama ba so suke ba, faɗa suke da shi. Batun cewa a bar kowa ya ma'ana kowa yana da yancin yayi addininsa, to amma ya daina kuma zagin. Mun yadda in zai yi da'awansa irin da'awansa, to amma kuma kamar yadda mu Alkur'ani ya hana mu mu zagi waɗanda suke kiran wanda ba Allah ba, sai su zagi Allah bisa adawa ba tare da ilimi ba. Alkur'ani Allah ya ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. To me yasa in zai yi da'awan aqidansa yayi da'awan aqidansa, amma babu bukatan kuma ya zo yana cewa suwa ne masu riko da kaza, yana aibanta wanda suka yadda cewa Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim da Ibn Majah da Tirmidhi da Nisa'i da kuma wa'annan sihahu sittin sun yadda cewa littattafa ne na addini, har da akwai hadisan da suka inganta din, akwai wanda ba su inganta ba. Maluma duk sun yi aiki akai shekaru aru aru. Saboda haka babu bukatan wai yanzu ya zo yana wai wata ƙungiya dan ta yi yunkurin cewa a'a wannan take masa haƙƙinsa ne, dama mun san haka zai faru. Saboda haka duk abin da gwamnati ta yi niyyar yi, tun da gwamnati ce a ƙasan, zan iya cewa musulmai su ne mafiya rinjaye A jihar Katsina, suna da dama su aiwatar da wannan yunkuri kuma babu wanda ya isa ya hana su.
A jihar Katsina. To bari mu duba matsalan tsaro da ake ci gaba da fuskanta a jihohi daban-daban na arewacin Najeriya. Akwai ƙungiyoyi irin su Boko Haram, ƙungiyar Lakurawa, irin su ƙungiyar Wulu-Wulu da ƙungiyar su Mamuda da sauran ƙungiyoyi na ta'addanci da suke ci gaba da kashe-kashe a cikin jihohi daban-daban na arewacin Najeriya. Yanzu haka akwai ƙungiyar Lakurawa da an fara zargin ta cewa fa ita ta sace ɗaliban makarantar Maga da ke jihar Kebbi, wanda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi Allah wadai da sace ɗaliban nan. Ga kuma wani babban janar ɗin soja da shi ma aka halaka shi a jihar Borno. Duk da yake kai limamin Juma'a ne, kana yawan yin huɗubobi kan matsalolin tsaro, kai me ra'ayinka ne kan game da wannan kashe-kashe da ta'addanci da ake ci gaba da fuskanta a jihohin arewacin Najeriya?
Kullum abin da muke faɗi shine, zan danganta wannan maganar da zan yi yanzu da maganar marigayi General Sani Abacha, tsohon shugaban Najeriya na soja.
Tsohon shugaban Najeriya.
Allah ya yi masa rahama, Allah ya kai haske kabarinsa. A cikin irin gabatar da bayanai da yake yi wa ƙasa, har yanzu haka ga bidiyonsa yana yawo da shi karan kansa da muryarsa, yana cewa duk lokacin da rigima ya wuce wani adadi na awanni, to tabbas a cikin ƙasa, matuƙar ba ya fito wa idon duniya wata ƙasa ce take yaƙan ƙasar ba, to ƙasar tana da interest, ma'ana tana da ya ma'ana ta akwai tana da yawa, tana da sha'awar abin ya ci gaba.
Bukata.
Wannan matsala ne wanda yake za a iya magance shi da yardan Allah.
Matsalan tsaro.
Kowa zai yi aiki ne gwargwado a irin nashi matsayin. Jami'an tsaro tun daga abin da ya shafi sojoji su ne kololuwa, masu ɗamara na fararen kaya DSS, su civil defense, su polisawa, 'yan sanda kenan.
'Yan sanda.
Wato aiki ne wanda za mu haɗu ne da mu karan kanmu da waɗannan bayin Allah suke aiki a kanmu don ba mu kariya wa rayukanmu da dukiyoyinmu da wuraren ibadanmu da kasuwanninmu da makarantunmu da wuraren shan maganinmu. Kamata ya yi duk lokacin da aka samu irin waɗannan ɓata garin a cikinmu, mun gane su suna ɗauke da irin wannan aƙidan, to kar mu ɓoye su don mu ce ‘yan uwanmu ne.
A riƙa nuna su.
Yau a riƙa nuna su wa hukuma, kuma hukuma ta ɗauki mataki. Matakin shine in ya kashe a kashe shi, in ya ɓalla hannun wani a ɓalla hannunsa. Ba yadda za a yi maɓarnata ya zama suna da gata fiye da wanda aka yi musu ɓarna, to dole laifi ya ci gaba. Alhamdulillah, kamar yadda ka gabatar da wannan tambayan cewa alhamdulillah muna gabatar da bayanai cikin hudubobinmu na Juma'a na yau da kullum da majalisinmu na ta'alimi. Mun ji daɗi da shugaban ƙasa ya yi maza-maza ya yi ƙoƙarin janye wala Allah afuwan da ya so ya yi wa wasu masu laifuffuka wadda a farkon yunƙuri an ga sunayensu ya fito duniya. Zan ɗauko misali Maryam Sanda. Mu nassin Alƙur'ani, na'am, wacce ta kashe mijinta.
Wanda ta kashe mijinta. Wanda ta kashe mijinta Bilyaminu.
Nassin Alƙur'ani ya tabbatar da cewa duk wanda ya yi kisa, Ubangiji ya ce a kashe shi. Wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafs wal 'ayna bil-'ayni wal anfa bil-anfi Wal udhuna bil udhuni was sinna bis sinni wal juruha qisas. Ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatl, al hurru bil hurri wal 'abdu bil 'abdi wal untha bil untha. Nassin Alqur'ani ya zo da umarnin in mutum ya kashe a kashe shi.
A ka'ida kenan.
A ka'idar musulunci ya tabbata, ga shaidu ga komai. An yi haka zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, an yi haka zamanin sahabbansa. Misali mu ɗauko Sayyidina Umar. Sayyidina Umar zamanin da yake shugabanci, wani ya kashe wani yaro da haɗin bakin matar da suka yi lalata. Aka waye gari Sayyidina Umar ya kashe wannan mutumin da ya kashe yaron da matar da aka haɗa bakin da ita. Sai aka ce, ya za ka kashe mutum biyu sun kashe mutum ɗaya, ina laifi ka kashe shi shi kaɗai? Sai ce to ai da haɗin baki. To idan gaba ɗaya mutanen Sana'a, nan ne capital territory na Yemen, za su haɗu wajen kashe wannan yaron, duk gaba ɗaya zan kashe su.
In ji shi.
In ji Sayyidina Umar. Wannan kuma shine abin da shari'a ta tabbatar a musulunci. Idan mutane da yawa sun haɗu wajen mitin da haɗin baki da kuma gudunmawa na makami Da goyon baya wajen kashe mutum ɗaya a musulunci, dukkaninsu wanda aka same su da hannu za a kashe su.
Da goyon baya.
To sai aka wayi gari ya tabbata ta yi kisa, an yi shari'a, an tabbatar an yanke mata hukunci, sai aka wayi gari kuma yau an sake ta. Wannan wani sako kake tura wa mabarnata a duniya? Wani sako ka tura wa dangin shi wannan yaro da ta kashe? Kana nuna musu cewa ta yi abin da ta yi, duk abin da za su yi su yi, wallahi ba za a zauna lafiya ba. Wani zai iya tunkaranta Ya halaka ta.
ya halaka ta.
Kaga musiba ya shiga cikin al'umma. To shi yasa hukuma kullum inda suna hukunta waɗannan masu laifuffuka din, wayannan mutanen ba ɓoyayyu ba ne. Kidnappers ɗin nan ana kama su, 'yan Boko Haram ɗin nan ana kama su, Lakurawan nan ana kama su, 'yan ISIS ɗin nan, 'yan ISWAP Duka da 'yan wululun duk gaba ɗayansu ana kama su.
'yan ƙungiyar wululu a jihar Nasarawa.
To me ya kamata a yi musu? A fito idon duniya a hukunta su, duniya ta gani. Da tintin wannan abin ya tsaya.
Amma baka tunanin tunda mulkin demokuraɗiyya ne kuma Najeriya tana tafiya mulkin demokuraɗiyya, in aka fara kashe mutane a zahiri, ana ga fa kaman ƙungiyoyin ƙasashen duniya fa kaman da su iya sanya ma Najeriya takunkumi, tunda Najeriya a dokokinta ba a yadda da maganar hukuncin kisa ba ko?
To misali in an ce ba za a kashe su ba, su me yasa suke kashe mutane? Wannan shine tambayar da ya kamata su gwamnati ta amsa. In kun ce misali mulkin demokradiyya ake yi, to sai su daina kashe mutane. Don wanda bai kashe ba, ba a ce a kashe shi ba. Musulunci ba addinin ba azzalumin addini ba. In ba ka so a kashe ka, to kar ka kashe. Tunda Alqur'ani Allah ya ce walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. Kuna da shi in za ku yi kisasi, in ji Allah, rayuwa ta zaman lafiya, ta kwanciyar hankali, ta nutsuwa, ya kuma abota hankula. Da yin wannan lallai za ku ci tsoron Allah. Kenan in mutum ya san in ya kashe za a kashe shi, babu amfani ya kashe, dan ya san shi ma zai rasa rayuwarsa. Kenan batun demokradiyya, in mutum ya yi laifi a hukunta shi gwargwadon laifinsa. In karyawa ya yi a karya shi, in kashewa ya yi a kashe shi, in wani abu irin daidai da abin da mutum ya yi. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Amma ba yadda za a yi a ce misali ana mulkin demokradiyya a bar kowa ya yi abin da ya ga dama, to ba za a taɓa zama lafiya ba. Kuma shine abin da zai ke faruwa. In hukumomi ba za su rintsa idanuwansu ba ya kamo mai laifi, ko da ɗan shugaban sojojin Najeriya ne yana cikin wannan, a hukunta shi.